Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kowane lokaci gani na zo muku da wata tsaraba fi sabilillahi. Yau tsarabar ta kuce maza, wato game da masu neman ƙara girma azzakari da kuma ƙara tsawonsa da kuma daɗewa ana jima'i, wanda insha Allahu in mutum ya juri yin haka to zai ga fa'idar haka ɗin insha Allahu. Za a ga ƙarin tsawo ɗin da kuma ƙarin kauri insha Allahu, tare kuma da daɗewa ana jima'i domin biyan buƙata. Amma kafin na muku bayanin wannan taimako, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na ingantattun magunguna da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake tare da ku a daidai wannan lokaci. To da farko abubuwan da za a nema a haɗa wannan taimako su ne kamar haka. Da farko za a samu ruwan zogala. Idan aka samu ruwan zogala, ruwan zogala ma'ana shine idan aka dafa zogala, sai dai ka tabbatar lokacin da aka dafa zogalan nan ba a zuba magi ba ko kuma siga kamar yadda wasu suke dafa zogala da shi. Ka dafa zogalan zallansa ba tare da wani abu aka sa masa ba na ƙarin zaƙi. Idan aka samu wannan ruwan zogala sai a samu ƙaramin kofi. Abin da yasa na ce kar a samu ruwan zogala da aka dafa da magi ko siga, domin su kansu wa'annan abubuwa ciwo ne masu halaka ɗa namiji. Su kansu wa'annan abubuwa su magi su siga ɗin nan. To akwai masu dafa zogale da farin magi, ma'ana kafi zabuwa kenan ko in ji wasu, wato ajinomoto, akwai masu dafa zogale da shi. Sannan wasu har da siga ma suna ƙarawa bayan magin, domin dai kawai zogala ta yi zaƙi. To ba zaƙi ta yi ba, kai ne ka ciwa kanka matsala. Saboda haka kar a nemi wannan ruwa da aka dafa shi tare da siga ko farin magi. Asalin ruwan zogale kawai wanda aka dafa zogale shi kaɗai, shi za a samu ƙaramin kofi. Wato ƙaramin kofi irin ɗan ƙaramin kofin nan wanda in ka auna shi kamar za a iya cewa rabin kofin masu shayi kenan ko kofin masu shayi, to rabin sa. Idan aka samo shi sai a samu wato zuma cokali 2, babban cokali na cin shinkafa, zuma cokali 2. Idan aka samu wannan zuma ingantatta, ita ma kada a samu wacce aka yi mata haɗi da siga ko wani abu dai na daban. Asalin zuma mai kyau wacce bata da mis, bata da haɗi, ita za a samu cokali 2, ita ma sai a zuba ta. Kada ka je ka nemi siga wasu, domin wasu suna dafa siga su samo saƙar zuma sai su zuba. Ka je ka sha, maimakon ka samu lafiya sai ka ƙara samun rashin lafiya. Saboda zaƙi ɗin nan da muka gani duk shi yake da maiƙo, duk su suke kashe ɗa namiji. Saboda haka ka samu ingantaccen zuma cokali 2, babban cokalin cin shinkafa. Shikenan sai ka samu lemun zaƙi mai ruwa sosai babba guda ɗaya, ka matse ruwan shi a cikin wannan ruwan zogale ɗin, ka matse ruwan shi da kyau a cikin wannan ruwan zogale ɗin. Sannan ka zuba zumar ka cokali 2 ka gauraya. Sannan ya ka samo lemun tsami. Idan ka samu lemun tsami mai ruwa shi ma guda ɗaya mai kyau, shi kuma sai ka yanka shi kashi 4. In ka yanka shi gida 4 sai ka ɗau ɓari ɗaya, sala ɗaya kenan daga cikin huɗun nan. Sai ka matse ruwan wannan lemun tsami sala ɗaya ɗin a cikin wannan ruwa da ka haɗa na ruwan zuma da ruwan zogala da kuma zuma da zogale kenan da kuma lemun tsami kenan zaƙi. To wayannan abubuwa idan ka haɗa su Sai ka gauraya su da kyau, sannan sai ka shanye shi. Kullum ka juri shan wannan, kullum ka juri shan wannan, insha Allahu sai ka kira ka mana godiya. Za ka samu biyan buƙata yadda ya kamata, za ka biya wa iyali buƙata yadda ya kamata, insha Allahu. Wannan laƙani mujarrabin ne, kuma ku jarraba, insha Allahu za a dace. Kuma tabbatar an bi ƙa'ida yadda muka yi bayanansa. Matuƙar aka bi ƙa'ida, to insha Allahu za a ga fa'ida. Saboda haka ni ne Musa Muhammad Gyara Kayanka, na muku bayanin wannan laƙani kyauta fi sabilillahi. Domin neman ƙarin bayani ko kuma wata matsala ta daban, za a iya kirana a lambar waya kamar haka: 08036472402, ko a tuntuɓe ni ta WhatsApp. Wannan ita ce lambar wayar da za a neme mu. Kada ku mance ku danna mana subscribe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.